Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. ‘Yan uwa, muna muku fatan alkhairi da fatan duka muna cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda aka sani, a cikin wannan shiri namu da muke gabatarwa na Mu Tattauna, lokaci zuwa lokaci mukan samu baƙuncin malamai daban-daban da manazarta akan al'amuran rayuwa ko addini ko siyasa ko wasu abubuwa da suka shafi rayuwar ɗan adam, don mu tattauna da su akan irin yadda ya kamata wato mu san halin da muke ciki ko kuma duniya take ciki. A baya mun tattauna da Malam Shitu Mahmud akan abin da ya shafi rikici na Gabas ta Tsakiya, musamman lokacin da Iran ta kai wa Isra'ila hari, wanda ya mana fashin baƙi akan wannan harin da tasirinsa da kuma irin wato asarori da kowane ɓangare suka yi, da kuma ƙarin haske da ya mana akan wannan abu alfahari ne ga musulmi gaba ɗaya. To a yau ma ga shi cikin taimakon Allah mun ƙara samun baƙuncinsa ya dawo, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Malam, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Abin da zan so yau mu tattauna a kai shine bayan Iran ta kai hari, wanda kamar da duniya ta sani, ƙasar Isra'ila da Amerika sun iya ƙoƙari su ɓoye ɓannar da aka yi musu. To amma inda suka tubure sai sun rama, nan ne asiri ya fara tonuwa cewa lallai an musu ɓanna. Wanda kuma daga baya, alhamdulillah, abubuwa sun bayyana cewa an musu ɓanna mai tarin yawa a ɓangaren harkokinsu na tsaro da airport ɗinsu da sauran abubuwa. To akramakallah, wani irin ƙulumboto ne ita Iran ta yi har ta samu irin wannan nasara?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wancan lokacin mun yi magana akan tasirin wato mai da martanin da ƙasar Iran ta yi sakamakon wannan harin ta'addanci da Isra'ila ta kai wa ofishin jakadancinta, wanda har ta ritsa da mutum 13 wanda suka karɓi shahada, wanda a cikin guda 13 nan akwai kimanin guda bakwai wanda suke sojoji ne wa'anda suke ba da shawara kan harkar tsaro wa gwamnatin Damascus, wato Syria, da kuma sauran 'yan ƙungiyoyi masu wanda ake kira A6 Group, wanda ƙungiyoyi na kare 'yanci wanda suka haɗu suke ansa murya guda ɗaya. So to sakamakon wannan hari, a baya dama dai mun yi bayani irin nasarorin da shi harin ya samar. To abu na biyu kuma wanda zai tabbatar mana da tasiri daga baya, bayan wancan bayanai da muka yi, duk irin ƙoƙarin da Amurka ta yi za ta yi na ta hana ƙasan Isra'ila ta sake kai wa Iran hari sakamakon wannan martani da Iran ta bayar ta yi, to Amurka ta yi ta ƙoƙari inda take ƙara jaddada Isra'ila cewa babu fa ita in an zo za a kai wa ƙasar Iran hari, to ba ita a ciki.
Iran.
Saboda ita Amurka yanzu ba ta son wani rikici wanda zai hautsina Gabas ta Tsakiya a halin da ake cikin yanzu, kasancewa wannan yanki shine cibiyar samar da tattalin arziki, musamman abin da ya shafi abin da ake kira energy, wato kamar fitar da man fetur da su iskar gas da makamantansu.
Ta fi dogara da su.
Ta fi dogara da su. Kuma ta wannan yanki na mashigin ruwan irin Shatt al-Arab, ana fitar da kimanin ana abin da duniya, man da duniya take fitarwa ya kai kimanin kashi 25 cikin 100 na ta wannan mashigin ruwa na Shatt al-Arab. So Amurka ba ta son abin da zai kawo wannan zirga-zirgar fitar da mai daga yankin Gabas ta Tsakiya, domin kai tsaye ne zai shafi tattalin arzikin ita kanta Amurkan da ma Turai gaba ɗaya. Domin majoratin kamfanonin da suke tono mai a ƙasa yankin Gabas ta Tsakiya, mafi akasarin su kamfanoni ne na ƙasan Amurka. Don haka kuma dama Amurkan tana shakka abin da zai biyo baya. Sai kuma wannan harin kuma sai ya bayyana Irin ƙarfin da Iran take da shi, idan ma da sun ɗauki abin kamar da sauƙi, to yanzu sun gane za a iya yin kowane irin rikici a duniya da ƙasar Iran.
Na gane.
Don haka abin da ya fiye musu shine kawai wace hanya za su bi su kaucewa Wannan.
wannan faɗa. Ma'ana dai sun fahimci ita ma Iran ta balaga.
A takaicen takaitawa, yanzu sun tabbatar cewa ƙasar Iran yanzu dai ba kan wallasa ba ce. Wannan shine gaskiyar lamari.
Amma Na ji daga baya ita Isra'ilan, bayan da duk wannan barazana na Amerika akan cewa ba za ta shiga ba, kuma an ce ta kai wani harin, Iran ta mai da martani.
Dalilan ita Iran bata mai da martani ba.
A ita Isra'ila.
Yes. To dalilan da isa Isra'ila ta mai da wannan martani, rikici ne na cikin gida. Saboda matsin da shi Netanyahu, Prime Minister ƙasar Netanyahu yake fuskanta, ya ja ƙasa ya kai ta cikin yaƙi, kuma ga halin da aka samu kai a ciki na matsin tattalin arziki da lalacewar rayuwa a cikin kanta ƙasar Isra'ila.
Haka eh.
So yanzu kuma Very good.
An ce suna cikin bala'i na tsada, rashin
na rashin abu. To harin da Iran ta kai ya tona wa kamfanonin ƙera makamai na ƙasar Isra'ila Asiri.
asiri.
Musamman wannan manya-manyan kamfanoni da suke yankin Jericho da dai Rafael, kamfanin Rafael.
Saboda ana ganin da ba wanda ya isa ya shiga ƙasar.
Yawwa, Kawai ana ganin idan ka sai makamin tsaro daga ƙasar Isra'ila, kawai ka je Sidratul Muntaha na makami, ba wani, kawai ka ƙure level ɗin.
Sai gashi kuma su kansu ba tsara kansu ba.
Sai gashi harin da aka kai musu yau kamar su suka fi kowa rashin tsaro ma a duniya.
La ilaha illallah.
Don me an riƙa kai musu hari da makamin da wani an ƙera shi, kamata ya ce makamai ne wanda kamata ya ce an kai su gidan tarihi an An gama da su, sun ga abin nan.
An gama da su.
To amma sai gashi da su aka yi amfani aka yaudari duk wani tsarin tsaro sararin samaniya na ƙasan Isra'ila, kuma aka yi galaba aka yi. Abin da biyo daga baya wanda zai tabbatar wa da kowane irin musu Isra'ila za ta yi da kuma kamfanonin yada labarai na ƙasashen Turai, SMS, wanda suke ta yada, wanda ba su da aiki sai farfaganda.
Farfaganda. Da jita-jita. Da kuma nuna cewa su sun fi kowa.
Sun fi kowa. To ai a yanzu zancen da ake a cikin wannan satin da muke ciki, yau muna nawa ga wata ne? A cikin wannan sabon watan, hukumar tsaron ƙasar Isra'ila ta ce gaba ɗaya za ta yi wa makamanta samfurin Patriot, za ta yi musu retired.
Sun tashi daga aiki.
Sun tashi kawai.
Ba su da amfani.
Saboda suna ganin sun fara amfani da Patriot tun zamanin yaƙin tekun fasha na farko, lokacin da ƙasar Iraki zamanin Saddam Hussein, wanda suka riƙa harba musu makamai samfurin Scud. Shi kuma wani Scud B da wane ne. To shi kuma wannan makami makami ne wanda yake unguided. Shi ba shi da ma'ana, ba shi da ɗan, ba wata na'ura take kai taimaka masa wai wanda zai je yi hitting ɗin target with accuracy irin a ce direct inda aka harba shi. A'a, kawai in an harba shi dai ya tafi kawai dai ya faɗa a birnin Tel Aviv ba tare da an yi specify ɗin lalle ga guri kaza abun nan ba.
To yanzu wannan hari da suka kai wa ita Iran ɗin yayi wani ɓanna ne a Iran ɗin ko kuma?
To ai shi harin har yanzu kusan tasirinsa, ita kanta Isra'ilan bata iya fitowa ta faɗi ma tasirin da harin yi ba.
Na gane.
Ka ko Iran da ta kai hari ta faɗi tasirin hare-haren.
Sosai kuwa, ƙwarai. Duniya ma ta gani.
Wasu kamfanoni ne na yaɗa labarai, kusan Amurka cewa mai ɗorar da tasirin. Kuma ta kasa proving ta hanyar hotuna na satellite. Domin me na yi na ga wani private, wani kamfani private na satellite yanda ya hasko guraren da ake cewa an kai wa hare-hare. Saboda haka according to yadda wannan abin nuna, kusan minor, wani ɗan ƙananan abubuwa ne haka wanda yake ba wani dai tasiri a taƙaice da harin yi. To daga baya kuma sai wani kamfani nasu na pro na magoya bayan Isra'ila da ke abin da su kuma suka sako wasu alama wai gashi an yi barna. Amma ita Iran a ɓangaren ta, ita kawai abin da ta tabbatar ta harbo irin ƙananan jiragen na marasa matuƙa wanda ake kira drone, wanda a gurin ta ma a yadda ta dalil, in ka bi ka'idojin tsaro, su irin wannan ba za a iya hasbo har turo su ma daga Isra'ila su zo Iran ba. Saboda haka Iran tana tunanin ma wani guri aka yi amfani da a cikin ƙasar Iran ɗin aka aka harbo.
Aka laɗe, A taƙaice dai kawai dai wannan wani abu ne na shirita irin tasu.
Shiriri ta ce gaba ɗaya dukkaninsu ta harbe su.
Makaman ma da ake cewa sun yi amfani da wai wani makami wanda ba a san ko wane ne ba. An ga sashensa, wani yanki na sashensa a tsakiyar ƙasar Iraki. To ita har yanzu a hukumance ma'aikatar tsaron ƙasar Iran ba ta da wani sahihin labari akan ma a cikin harin an yi amfani da wa'annan makamai masu linzami sun shigo.
Ma'ana dai ba ma garantin cewa Isra'ila daga can aka aiko wa Iran wasu makamai.
Babu, saboda ita dai harin da ta kawo, ta to kawo hari ne akan wasu gurare a cikin ƙasar Syria da kuma wasu gurare Iraki da kuma Iran ɗin.
Wato in na fahimta dai, wannan hare-hare da ita Isra'ila take so ta kai, kamar yadda uwar gijiyarta ta ja mata kunne, ba ta kai ba. In ma kuma ta kai, to ta yi amfani da wani abu dan borin kunya.
Borin kunya ne saboda ƙasa kada al'ummar ƙasarta a ce an keta musu irin wannan hurumi, a ce babu wani mataki su ɗauka. To tana kuma jin tsoron kada ta yi abin da
za ta tsokano.
Za ta tsokano kuma abin da zai zo wanda zai biyo baya wanda ya fi na baya illa.
ya biyo baya wanda ya fi na To yanzu idan muka koma ɓangaren Rasha da kuma Ukraine. Tunda yaƙi ne wanda yanzu an cika shekara, an shiga shekara ta biyu ana
Shekara ta biyu, 24 ga watan Fabrairu da ya wuce shine shekara ta biyu.
Yawwa, to kaga wannan yaƙi ne shi ma wanda za mu iya cewa yana da tasiri a tattalin arzikin duniya. Wanda ta wannan tsada da ake fama ta alkama da fulawa da sauransu. An ce yana daga cikin wannan tasirin da su suka fi kowa fitar da alkama a duniya. Ƙasar Rasha da Ukraine. To kuma kai tsaye an san Amerika ce take marawa Ukraine baya da ƙungiyar NATO. To kuma sai muka ji kwanan nan da Putin na Rasha ya wani baje koli wasu makamai da aka ce ya kakkama a yaƙin. To wannan kamar yana nuna cewa da Amerika kullum ƙadarinta yana ƙara zubewa. Amma me zaka ce dangane da irin wannan yaƙi da suke faruwa tsakaninsu, kuma wanda tasiri ita Rasha take samu ko nasara, ko kuma ita Amerika wanda tasiri take samu ko nasara akan wannan tsakaninsu da Ukraine da ake faɗa da Rasha?
To da farko ma abin da zan fara yin magana, shi addini na a wannan addini na addinin musulunci wani abu ne wanda duk abin da ya faru ana so ka yi kallo na addini a cikin wannan abu. Wataƙila idan mutum ya taɓa karanta tarihi a bayan addinin musulunci, to akwai abin da zai tsinta a cikin wannan abubuwan da suke faruwa.
Haka a
Ni ina ɗaukan yaƙin Ukraine da Rasha a matsayin wani irin canji ne ya wa duniya wanda ban sani ba, tunda ni dai kawai nazari manazarci ne mai bin diddigin da abubuwa suke faruwa kawai. Amma ni a gurina ina ganin wani irin canji ne ya zo ya towa da duniya, wanda duniya take so ta yi ƙaura daga abin da suke kira unipolar ya zuwa abin da yanzu ake kira multipolar. Wato da kamar in ka zira abin ido, Amurka da wanda suke tare da Amurka sun yi garkuwa da ƙasashen duniya.
Na'am. Sun
yi kidnapping ɗin ƙasashen duniya. To Allah da ikonsa, idan ka zira da wannan abun, sai Allah ya taso. Saboda haka in ka kalli yadda yaƙin yake, sai ya ɗaure maka kai. In ka san irin yadda tsarin tsaro yake, dole sai ya ɗaure wa mutum kai. Nasarar da Rasha take samu, ka kalle ta da kyau, ka ga akwai wani abu a ciki. So to wannan ƙoƙarin da ake, wanda ƙasashe da dama yanzu suna samu suna kuɓuta daga wancan ɗaya bayan ɗaya, yanzu ƙasashe da dama suna samu suna kuɓuta daga garkuwar can da aka yi da Ba tare da an biya kuɗin fansa ba.
ba tare da sun biya kuɗin fansa.
Kuɗin fansa shine wancan yaƙin da Amurka take yi, Rasha take. So wanda kuma yaƙin da ake a Ukraine shi suke kira da turanci proxy war. Wani yaki wanda zaka ɓuya ka laɓe da wani ka riƙa kai duka.
Na gane.
To wannan shine su a tsarin Amerika sun shiga wannan yaƙi ne da nufin saboda suna da tunanin da abin da yake faruwa yanzu cewa in sun bar Rasha fa ta zauna lafiya. To a ƙarshe wannan multipolar din shine abin da zai zo ya mamaye duniya. Why not? Tun kafin kowa kowace kace ta samu yanci, saboda su abin da suke so, duk girman ƙasar China, al'umma, yawan al'umma ƙasar China, to kuma duk girman faɗin ƙasar Rasha, to i zama shugaban ƙasar Rasha da shugaban ƙasar China idan suka zauna tare da wani shugaban wata ƙasa, komai ƙanƙantar ƙasar, komai rashin yawan al'ummata, to su suna so ne ya zamana suna so su zama cewa Kamar abu ɗaya ne.
Ma'ana Abota kawai za
ba wanda ya fi wani. ƙasa, to ai ƙasa kake wakilta, ni ma ƙasa nake wakilta. Shugaban ƙasa ne kai shugaban.
To su wa'ancan abin da suke so
abin da suke so kenan. Su kuma Amurka so suke su mai da shauran shugabanni yan aikin su.
Na gane.
Yawwa.
Ya zama suna ba su umarni.
Suna ba su umarni.
Na gane.
Kawai sai a riƙa ba su, su riƙa bawa da umarni.
Kaga za a daɗe ana cikin wahala.
Kaga za a daɗe ana cikin wahala.
To ko shi ya kawo irin su Nijar, su Burkina Faso, na suna taɓa ɓallewa.
Wannan ina daga cikin dalili da ko cikin satin nan zaka ga, in ka duba zaka ga a Burkina Faso, is Burkina Faso ne, zaka ga an yi mutanen ƙasar sun yi zanga-zanga saboda irin tsoma bakin da Amurka take cikin harkokinsu na cikin gida, wanda kuma wannan dokoki ne na Majalisar Ɗinkin Duniya sun hana yin haka.
An ce wasu ɗalibai aka kama a ƙasar, baka ganin in ta sa
A Amurka, a American ne shine waɗanda suke zanga-zanga a jami'o'in America don marawa Falasɗinawa baya a bisa ta'addancin da ake musu. Shine har ita Amurkan ta kama wasu daga cikin irin wannan Ɗaliban.
ɗaliban.
Har wa'ancan 'yan zanga-zanga suke tunawa, suke tuna Amurka cewa idan tana ganin kamar ko ana cin zarafin ɗan adam a nan a Burkina Faso, to a can me yake faruwa a America, kuma gashi nan ga abin da yake faruwa a Isra'ila.
To shi wancan gwanjan makaman da Putin ya yi, me yake nufi da wannan?
To shi wannan gwanjan makamai, idan ka zirawa abun da yake ina da kunshe da siyasar duniya, kamar yadda shi yaƙi dama duk inda ka tarar da yaƙi akwai abu guda uku a cikinsa. Na farko akwai siyasar duniya, na biyu akwai shi yaƙin kansa, sannan kuma akwai tattalin arziki.
Na gane.
Yawwa. To wannan da ai shekara da shekaru aka share kafafen yaɗa labarai suna nuna makaman ƙasar Rasha ba su da wani tasiri.
Tasiri.
Saboda haka menene komai nasu kamar da wani koma baya ne. To saboda haka yanzu shi yaƙin kuma da aka zo practically, sai izo i fito da bambance-bambancen da yake da horo na sojan, makami na yaƙin, da kuma yadda soja zai tsaya kwamfe a cikin hayyacinsa ya yi ko da ga mutuwar amma ba ta razana shi, haka yake aikin da gwamnatin ƙasar ta sashi.
Kamar na musulunci dai.
Kamar na musulunci da kasan yaƙin musulunci. Wannan ta sa duk wani makami, yanzu misali ka ɗauki wannan tankan da ake cewa Abrams, za ka tadda ita model model ce. To akwai A, wace ce A1, akwai A2. Wa'annan tanka ce wadda a dai gurin kafafen yaɗa labarai na Turai duk duniya babu tanka kamar ta. Idan ka zo hau wannan to ai wannan duka zaka kaman equivalent ne, amma akwai bambanci saboda wa'ancan kaman light, sun musu wani irin tanaji saboda su suna da calculating din cewa suna da ƙarancin yawan sojoji.
Waccan ta Isra'ila da suke
Ita wancan manyan tankoki na Isra'ila kusan mutum biyu ne suke sarrafa ta.
Na gane.
Yayin da ita kuma wannan wanda suke sarrafa ta sun wuce mutum, za su kai akalla kusan mutum biyar. Wancan ta yi haka ne don ta minimizing ɗinta. Ita Isra'ila ba ƙasa ce mai yawan population ba. Yawa duk lokacin da ka kashe tanka, mutum biyu ka kashe.
Na gane.
Don ta samu damar wannan abun nan.
Kaga ma'ana ba asarar rai da yawa.
Ba asarar rai da yawa.
Ba kamar mai mutum huɗu ko biyar.
Ba kamar mai mutum huɗu ko biyar a ciki ba. To ita wannan tankar ta America mai nauyin tan 69 da waccan ta Germany mai nauyin wajen tan 70 da wani abu, wadda ake kira Leopard. Leopard. Akwai Challenger 2 ta ƙasar Birtaniya. Wa'annan su ne. Akwai AXM 10 ne ta ƙasar Faransa. Akwai irin manyan-manyan bindigun artillery irin su M77, 777, duka irin America. To bindigun artillery ne irin wannan wanda babu su irinsu a duniya. Haka kuma wa'annan tankoki yanzu duk Turai gaba ɗaya da Leopard ta dogara. Ingila ce kawai take da wannan abu na ɗaya.
Na gane. Kuma gashi duk shi Putin ɗin.
To duk wa'annan abun mamaki. Ita yanzu wannan tankar, Amurka ta ba da ita ne tun kafin a yi lokacin da Ukraine ta horo, ta yi ba da wani horo na musamman a wata runduna ta sojan a abin nan 47 Brigade. Ita ce wato ƙungiyar zaratan sojojin ƙasar Ukraine wanda suka samu horo daga NATO, kuma a kawo musu makamai na NATO, wa'anda suka kaddamar da wancan shiri na shirin kwato guraren da Rasha ta kwata, wanda ita kuma lokacin Rasha ta ja layi defensive, ta defensive. Ita ba kaiwa harin take ba, a kariya ce kawai. Amma da wannan kariyar Ta ƙwace abin da ta kwata, tana bin ya kwato.
Ma'ana ta ƙwace ya kwatu.
Haka abin ya faru, da abin ya faru ya ƙare, wanda yanzu wannan tankar da ake magana akai da makamin da irin wannan ƙananan jiragen sama marasa matuƙa masu arha wa'anda ba su wuce dala 50,000 ba, irin su Rasha yanzu cikin sauƙi take tasa irin wannan suke zuwa suke fasa wancan tankokin na America wanda suke kowace guda ɗaya dala Amurka miliyan 10.
Masu tsada. Subhanallah.
Kuma ake fasa ta da abin da bai wuce dala 50,000 ba. Zuwa yanzu ko a jiya sun fasa ɗaya, sun kuma akwai ta mota ta take sai Bradley. Ita dama ana so idan ita wani Abrams tana tafi, to a ce a kusa da ita akwai Bradley, saboda su za ta riƙa baiwa ita wannan din kariya. Yau domin ana ganin kamar tanka ce ma mai laya zana wadda kamar makamai masu linzami wasu ma Ba za su ganta ba.
Za su ganta ba.
To amma yanzu zuwa yanzu an fasa wajen guda wajen biyar, sun kai wajen biyar, kai ko jiya an kashe, an fasa wata.
An fasa wata.
Har ma suka ba da umarnin a janye su ma daga fagen daga saboda abin mutuncin.
Yanzu a iya cewa dai ita Amerika tana shan kashi ta ko ta ina. Nan ta fake da Isra'ila ba nasara.
Militarily, politically, economically, ta kowace siffa Amurka banda asara ba abin da take yi.
Alhamdulillah.
Wannan shine gaskiyar lamari.
To ma iya cewa
Domin yanzu misali, kawo baje kolin wa'annan makaman, idan ban da kake da dama can Amurka tana tirsasa wa ƙasashe ne ba a da su ba suke sayan wannan makaman. To ai da yanzu zancen da ake wa zai ebi kuɗin sai je sai makaman Amerika?
Amerika gaskiya.
To wannan hikimar wannan shine raguwar ƙasashe wa'anda ba ala dole suke zuwa suke siyowa ba.
siya ba.
To yanzu su ga makoman makaman Amurka.
Okay. Ma'ana mu irin ƙasashen mu 'yan amshin shata.
Wannan to wannan ko me a wannan dole dole.
Su dama za a sa su dole su siya. Tunda dama su Sakarkaru ne.
Allah na tuba. Allah ai.
Waɗanda su kuma su shiga wannan tarkon ba.
Wanda ba su shiga wannan tarkon ba.
Sai su ga cewa to in ma kun siyo wanda aikin banza ne.
In kun siya ma kun sai aikin banza.
Dama na ana wa taken makaman Amerika kamar ko menene fashion ko kamar dai wasu abubuwa ne masu kyau.
Su kawai dama Wasu abubuwa za ka ga a ida kamar in ka ƙyale su ma da kansu za su yi yaƙi.
Eh, amma kuma
Amma da an zo fagen dagawa wasu ma duk a taɓo su kamar kalkale.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Ƙwarai da gaske.
To wannan dai mu abin da muke so kullum mutane su fahimta, abin da ya sa muke wannan shirye-shirye, saboda mutane su fahimci cewa duk inda komin nisan dare aka ce gari zai waye.
Gari zai waye.
Kuma komai nisan jifa ƙasa zai Zai je.
Ƙasa zai je. Ƙwarai kuwa.
Waɗannan ƙasashe sun yi mana mulkin mallaka iyayenmu da kakanninmu har zuwa kuma har yanzu muna kan wannan mulkin mallaka.
Suna yi. Halin ma da muke ciki shine
Mafi yawanci kuma shugabanninmu sun ta'allaka, sun dogara da su. Duk wanda ya kwashi kuɗi can zai kai.
Can zai kai.
Suna da wato kafa tattalin arzikinsu, mu kuma nan sun bar mu ga mu nan.
Ƙwarai kuwa.
Sai dai kawai an zama sai dai a hankali, Allah ya kiyaye.
Amin.
To wannan abu yana faranta mana rai idan muka ji irin waɗannan ƙasashe da suke azzalumai suna yin ƙasa.
Ƙwarai da gaske.
Ita kuma Rasha ko ba komai su ma ba musulmi ba ne.
Ba musulmi ba ne.
Amma dai a zahirance za mu ga ba ta nuna ƙiyayya ga musulunci, kuma ba ta nuna ta'addanci ga ƙasashe da danniya ƙasashe ƙanana da sauransu a zahirance.
Ƙwarai kuwa.
Tunda an ce umirna bin zawahir wallahu yatawalla sara'ir.
Gaskiya gaskiya ne.
Ya aiki da abin da muka gani a zahiri, Abin da ke a baɗini Allah shi ya sani.
A zahiri. Gaskiya ne.
To wannan shi yasa kullum aka ce wani abu ya faru, to duk abin da zai bakanta ran wa'yancan miyagun to muna maraba da shi.
Haka ne.
Kuma a ƙarshe abin da muke fata kuma muke roƙon Allah kullum, Allah ya ƙara ɗaga musulunci.
Amin.
Duk wasu ƙasashe da suke na musulmi Allah ya ƙara ɗaga darajar su, Allah ya ba su nasara.
Amin.
Duk inda suke ƙasashe na kafirai da masu zalunci irin su Isra'ila, Allah ya rusa su, Allah ya karya su.
Amin.
Wannan shine babbar manufanmu da kuma abin da muke so mutane kansu ya waye.
Gaskiya ne. Shi gaskiya ne.
Sannan a ƙarshe kuma ina ganin ya zama wajibi a yanzu idan ma mutum bai yi karatu ba ya tsaya ya karatu, in ma mutum bai nutsu ba ya tsaya ya nutsu.
Wannan shine gaskiya.
Duniyar nan dai ba za ta jira ka ba, kullum gaba take yi.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya ba mu dacewa.
Amin saboda
To ban sani ba akwai wani abu za ka ɗauraya da shi kasancewar lokaci yayi ko kuma?
To ba wani abu da zan yi ɗaura da illa iyakaci kawai da kira da jagororinmu su riƙa yin nazarin yadda abubuwa suke gudana a duniya.
Gaskiya.
Ba wani abu da zai iya, duk abin da kake ganin zai tabbata bai zama lallai ya tabbatan ba.
Gaskiya ne.
To kafin a ce an kai matsayin sai guguwa ta taso inda mutum zai karɓi canji a wulakance, gara tun da inda da kai kanka da canjin naka zai daraja, to tun a daidai lokacin. Yanzu kamar in ka dubi ƙasar Pakistan, mun na taɓa mai maka bayani, a ƙungiyoyin ba da rance na duniya irin sa IMF suna binta biliyoyin kuɗi. Nan kuma ga su suna da wata yarjejeniya ta kusa shekara 10 da ƙasar Iran akan bututun iskar gas wanda za a fidda shi daga ƙasar Iran zuwa keta fitar Iran ya shiga ta Pakistan ije gaɓar teku, ta yadda ƙasashen Asiya in sun taso kawai sai dai su zo Pakistan su ɗauki, kaga za ta samu kuɗin haraji, kuma duk gas ɗin, adadin gas ɗin da take buƙata wanda za ta saya a gurin Iran, ba sai ta zo Iran ba, daga nan za ta abun nan.
Na gane.
To irin wannan sai banda wancan bashin kuma ta zo, abin da Iran Amurka ta ce da ita, idan ta kuskura ta ci gaba da wannan aikin, za ta garka mata takunkumin karya tattalin arziki.
aikin,
Kuma daga ƙasar Iran zuwa inda za a kai bututun zuwa cikin Pakistan kilomita wajen 800 ne. Ina jin Iran ta gama nata ma. Ita kuma duka duka daga inda za ta jona da na Iran ɗin ita gaɓar tekun kilomita 80 ne.
To ka kusan kashi 1 cikin 10.
Kusan kashi 1 cikin 10.
Ita Iran ta gama nata.
To ita Iran ta gama nata. To saboda haka Amurka ta ce kuma in ta kuskura ta ƙarasa, za ta sa mata takunkumi. Saboda haka kuma ta nemi a ƙara mata rancen daga IMF. An ce ita ce ta ƙi cika sharaɗa, ba ta ƙara yawan haraji wa talakawan ƙasar ta ba, ta ƙi ta yi ƙarin wuta akan abin da mutanen ƙasa ke, ta ƙi ta rage darajar kuɗin ta, duk lalace kuɗin ƙasar.
To saboda haka mutane irin wannan rance-rance.
Saboda haka irin wannan rance-rance duk su wa'annan su ne abubuwan da suke haddasa halin da Najeriya ke ciki.
ko shine aka kwaso mana mu La ilaha illallah. Wato ba za su baka ba sai ka ƙara haraji na wuta, waye.
Sai ka ƙara haraji na wuta, Na mai. In kana da wani tallafi, ka shirya wannan tallafin.
Ka karya darajar kuɗin.
Ka karya kuma darajar kuɗin ƙasar ka. Alibihi kowane irin hali talakan ƙasar ka zai samu, kawai ya samu.
Ba abin da ya shafi.
Babu abin da ya shafe su, dai su je su gina nasu.
Saka ita akan bata cika wannan ba, ba za su ƙara mata Ita kuma can tana son ta ƙarasa can
Akan ba za su, yanzu ba za su ba ta rancen ba. Can kuma ta kuskure ta ƙarasa kuma za a sa mata takunkumi A America.
a America. To ita kuma Iran fa?
Idan kuma bata ƙarasa wancan ba aikin, ita kuma Iran za ta kai ta kotu.
bayan
In ta kai ta kotu, kotun kula da shari'ar yarjejeniyoyi tsakanin ƙasa da ƙasa, sai za ta biya tarar dala Amurka biliyan 18.
To fa an gudu ba tsira ba.
Saboda haka shugabannin ƙasar Iran, Pakistan suka zauna, abin da Bahaushe yake cewa gaba wuta baya me baya sayaki ko, to haka suka samu kansu. Amma me da ke suna da basira da fikira, da suka zauna suka yi tunani, suka ce to kawai yanzu yadda za a yi, kawai mu ƙarasa wannan aikin.
Kawai.
Ko ba komai za mu benefiting ɗin abin da za mu samu a shi. Sannan abu na biyu kuma mun tsallakewa wancan haraji da tara da za mu biya ta da biliyan goma sha takwas.
Bashi. Na gane. Kaga na farko, in ba su ba, za su biya Iran dala biliyoyin dala.
Biliyan 18.
In kuma suka yi, Amerika sa takunkumi, amma gara su yi wannan ɗin da wancan takunkumi, kuma me za ta yi?
A yanzu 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 tuni ma sun fara kai, ba su tsaya iya nan ba. A satin da ya wuce sai da suka gayyaci shugaba Ra'isi na ƙasar Iran ya kai musu ziyara.
Ma'ana Amerika ko me za ta yi?
Ko me ma za ta yi, duk takunkumin da take da To yanzu ƙasashe da dama da shugabannin gwamnatin suna ganewa, duk irin Saudiya yanzu wasu duk sun hauka katanga, irin su Qatar, irin su Bahrain, waye, duk wasu sun hau kan katanga.
An gane mushen da zaka ne. Ah, subhanallah. Kaga wani canji ne.
Wani canji ne ito wa duniya. To shine muke kira ga shugabanninmu su riƙa bin diddigi na irin wannan.
Kan lokaci
Saboda wancan abu, hanyar da ake bi tsohuwar hanya ce, tana nema ta zama tsohuwar hanya.
Na ji kamar an ce ma mutanen Arewa sun yi kira ga Tinubu kada ya bari Amerika da Faransa su kawo sojojin su Najeriya.
Akwai irin wannan kiraye-kirayen.
Saboda ko da an koro su daga Niger.
Kamar Niger, Chadi, ina ne, duk ana sallama.
Dama kuma 'yanci rani ne duk inda suka je.
A to me yake haddasa fitinonu a ƙasashen?
Allah ya kiyaye.
So in ka duba ma ai kwanaki na ga kamar ita kanta Najeriya, na ga ministan harkokinta na ƙasar waje, na ga ya fara magana akan wannan ƙungiyar ta BRICS, tudun mun tsiran ƙasashen da ake zalunta.
Na gane.
Ita BRICS, wato B for Brazil, R Russia, I India, C China, S South Africa. Su suka kafa wa'annan, suka sa mata BRICS.
Na gane.
Amma ko ka san yanzu akwai ƙasashe mambobi wa'anda suke bin layi suna neman a shiga, sun kai ƙasashe 40 a duniya.
Subhanallah. Suna son masu.
Suna so a shiga, a shiga, ya za a yi a buɗe mun samu gurin shiga. Saboda haka ƙungiya ce ta tudun mun tsira. Wannan dalilin kuma abin da ake kalla a wancan yaƙin da ake na Ukraine da abun nan, saboda yanzu Rasha ita kaɗai tana so ta cinye Ukraine, ko kuma ta sawo gadan-gadan za ta cinye Ukraine, ta cinye ƙungiyar ƙasashen Turai EU, ta kuma cinye NATO. Domin idan ta cinye Ukraine, to ta cinye EU, ta cinye NATO, ta kuma cinye Amurka. Ba mu san da fuskar da Amurka za ta kalli duniya ba.
Ba gaskiya ne. Sannan ga kuma Afirka ta shigo sai mamaya take.
Ga kuma Ga kuma
Allah sa shugabanninmu su ma su gane.
To wannan shine dai kiran da muke yi.
Lokaci na ganin za mu tsaya a nan.
To masha Allah.
Sai lokaci na gaban Allah ya yarda.
To alhamdulillah.
Muna fata Allah ya ba mu ikon yin amfani da darussan da muke kalla a cikin wannan al'amari.
To amin sun
Muna fata kuma Allah ya ƙara mana sutura, ya mana Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Amin, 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 saboda ma'aiki, amin. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi.